Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon abu.
Mun hana a yi amfani da wannan sinadari da aka kiran shi calcium carbide. Wato wani zaka gan shi kamar powder powder ne ma akan ko ayabanka ko lemun zaki ko shi abarba da su da plantain duka, da su zaka gan shi a kai. In ka gani, ka gani powder powder a kai. Kuma ka ga nunawa ma kamar na su ayaba, ka ga yayi dan ja yellowish yellowish haka. Amma ka duba ka ga wadansu dark spots wani lokaci, kuma ma nunan ma ba zai kai ciki ba. Yadda ka sani kenan, ka ci ka ci, nunan ma ba daɗi ma. Flavor shi da kuma daɗin shi da kanshin shi ba zai kyau da wanda ya an bar shi ya nuna da kanshi ba. Nunan wannan abun yakan ɗauka ko kwana 3, 4, 5 zuwa sati ɗaya in ya nuna da kanshi. Amma ka ga wannan kwana 2 kawai zuwa kwana 3 sai ka ga an sa mashi chemical din, zai nuna da sauri sauri, da suna son a shiga kasuwa da sauri sauri a samu kuɗi. Ba san cewa ana sa ma mutum cuta a jikin shi ba, ya zama illa a jikin mutum. So ina son ba da shawara a lokacin azumin nan, da Allah ku lura, kar ku saya abu ba ku gani ba. In kun gani kuma ba ku yarda da shi ba, kun ga wasu abubuwan nan a kai, kun ci shi ma ko guda ɗaya kuka gani ma kai bai yi daɗin shi bai kamar yadda ya kamata ba, ku san cewa bai da kyau. Don wannan sinadarin ma ba lura ba ma yakan kawo ciwon daji, kuma zai sa ma hantanka da kodanka ya lalatar da shi. Yana sa kuma abin da ake cewa waɗansu toxic effects, ka ji waɗansu abubuwa kawai a jikinka ba ka gane jikinka ba, kuma zai kai har cikin system naka ya je lalatar maka. Ka san cewa ciwon nan kawai na ya fito ba ka sani ba. Ka ga kamar maka juju ne wani lokaci ma a dai, amma cuta ne daga abubuwan da ka ci da ba kyau. So da Allah lura abin da za a ci da su lemu da su ayaba da za a saya lokacin azumin nan, a tabbatar cewa masu kyau ne. In ba ku yarda ba ma, ku zo ku gaya ma NAFDAC. Mu ma matakin da za mu ɗauka shine za mu je wurare da ake sayar da su lemu, su kayan zakin nan, za mu je mu gani, mu tabbatar cewa ba sa wani abu a kai ba. Mu za akwai da za mu samu. Lokaci ma suka gani ma ka kama su ma suna yi ma. An kama su kwanakin baya a su different states, a cikin jihohi daban-daban. Amma yanzu mun wayar da su, mun ta yi musu jawabi, mun yi su sensitization campaigns, an kawo mutane different political zones na duka Nigeria. Duk NAFDAC ta je an kawo mutane tare, an wayar da su, an gaya musu illolin abubuwan nan bai kamata ana yi ba.
To, ranki daɗe, ga shi da ƙarshe zan so mu ji daga bakinki. Ko akwai waɗansu ƙoƙari da kika yi duk da cewa baki daɗe da zuwa wannan yanki ba a matsayin ki na shugaban wannan hukuma, ko akwai wani ƙoƙari da kike yi na ganin cewa kin
Kamar akwai masu man gyaɗa da na zo dai duka ƙungiyoyin sun zo mun ɗan meeting da su. Duk na gaya ma kowa abin da na fara yi kenan. Na yi stakeholders consultative meetings. Na gaya musu cewa ya kamata mu haɗa kai yadda ake yi a ci gaba don rayukan mutane duk yana hannunmu, da mu masu sayarwa da masu gyarawa da duk NAFDAC. So ya kamata kowa mu zo mu haɗa kai tare, kuma abin da ba su da kyau a daina yi, abin da kuma na da kyau a ci gaba da yi da kyau. Kuma dai kuma wanda ma kwanan kyau shi ya lalace kar a sayar da shi, wanda kuma ba samu NAFDAC number ba kar a sayar da shi, wanda kuma ya zama ma cewa jebu ne, kun ji labari ko kun gani da kanku, ku kawo mana ofishinmu. Amma ko waɗansu ma sun kawo mana ma da kansu, waɗansu magunguna da waɗansu ko su agrochemicals da maganin feshi. Kagan duk ma ya lalata, kwanan kyau su ya lalata, ya biya ya kare a hannunsu. Duk waɗannan su waɗansu su kawo mana, waɗansu kuma mu da kanmu muka kama, muna samu, muna kamawa. So dole na ga musu zo mu haɗa kai. Kuma banda haka kuma akwai shirin da muke yi. Masu man gyaɗan da mun ga suna sayar da shi kuma kamar man fetur ake sayar da shi a su, ana dispensing nashi a cikin su robobi, containers. So su ma duk kwanakin baya an ja rurrufe su, amma an ce su daina, suna yi kuma waɗansu har yanzu. Mun je mun dakatar da su. Banda haka kuma mun so mun ga musu kuma mu zo za mun ga masu exco nasu, officials nasu, a gaya musu NAFDAC ta hana yi, amma akwai hanyar da aka samu masu su zo su rajista waɗannan kayan. Akwai guidelines da aka samu masu ba yawa, ko su ma su zo tare ma, ko mutane da yawa zo su haɗa kai su ya ɗaki ɗaya. In baka da ƙarfi ka yi kai kaɗai, kuma kana ƙarfi ka yi kai kaɗai ma, ɗan ɗaki ɗaya da ɗan kayan sa kayan da aka gyara ɗin, ba wani abu da yawa ba. Kuɗin kuma rage shi zuwa 38,500 da su ɗan kayan sauran kayayyakin a NAPAMS, abin da ake kiran shi NAFDAC Automated Products and Monitoring System. Komai za ku rajista ma a online ne, ba wanda ka ce wa dole ku ka zo. Kuma muna so mu ba ku shawara, Kar ku je through wani third party ba, wato ku samu wani daban a waje bai kane kan NAFDAC ba ma ya ce shi yake taimake ku. Ku zo da kanku. NAFDAC muna da ofisoshi da suna da ilimin da kuma suna da experience, kuma za su sa ku through kamun ku sani an samu number within 90 days. That is the timeline namu kenan. Amma samu an samu within time 90 days kun samu lambar ku, kun shiga kasuwa. So abubuwan da muka yi kuma, musamman mun je mun duduba wuraren da abubuwa ba su da kyau, na ga muku, mun kwakwashe su. Wanda kuma ba su yi abin da ya kamata, ba su samu namba ba, duk mun dakatar da su. Duk kuma mun musu horo. Akwai abin da ake kiran shi administrative charge, an sa masu su biya tara, kuma taran ba ƙaramin kuɗi ba ne. So muna son dama kowa da Allah ku zo ku haɗa kai da mu NAFDAC. Kuma masu saya kuma ku tabbatar kun ga NAFDAC number, kun gan kuma da ranar da aka gyara shi, ran da kuma kyau shi zai kare, da kuma adireshi wa ya gyara.
Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon abu.